Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Al'ummar wannan gida mai albarka, muna gaishe da farkon nomba, ƙarshen nomba, tsakiyar nomba. To wannan sirri na kahul maɗalub ne, ma'ana ɗaura hurɗa ko ɗaura auren hurɗa da abokin hurɗa, ko da yana so ko da baya so. Ko yana so ko da baya so, nakahul maɗalub ne, wato ɗaura mu'amala ko ɗaura hurɗa da abokin hurɗa. Duk wanda yake so ya mallaki abokin mu'amalarsa, ya mallaki hurɗa da shi, ya zama ba zai iya rabuwa da kai ba kwata-kwata har abadan abidina. Kuma mun kawo wannan sirri ne saboda irin yadda 'yan uwa mata ke wahala akan yunƙurin mallakar miji ko jan hankalin miji ko rikicewa al'amura. Wata za ga an ci zarafinta, an wulaƙanta ta, wata za ga ita ke da 'ya'ya, daga lokacin da mai gida ya auro amarya sai ka ga wulaƙanci ne kawai yake shiga. Wani kuma za ka ga shi ya gama wahala da ubangidansa, amma daga ƙarshe ubangidan ya kama wasu ya saya musu duk abin da suke buƙata, amma shi bai ba shi kuɗi. Wani kuma za ka ga ubangidansa sun gama wahala da shi, amma daga tasowar 'ya'yansa ya mayar da su kamar banza, kwata-kwata ma baya mu'amalar tare da su ko baya hulɗar tare da su. Wani kuma za ka ga ya gama wahala da yarinya ko yarinya ta gama wahala da shi, amma daga ƙarshe ya yaudare ta. To wannan sirri dai shi ana samun farin ƙyalle da ganyen labadiya da durumi. Idan aka same shi za a rubuta wannan sirri a jikin ƙyalle, sai a samu man kaɗe a shafa masa. Idan aka shafa masa to sai a naɗe shi ya zama kamar lagwani. Sai a sa shi a fitilar kasko. Idan aka sa shi a fitilar kasko to shikenan, sai a kawo man kaɗan sai a zuba, ko kuma man gyaɗa. Zaiti ɗib dai kawai ake buƙata. To shikenan, daga nan sai mutum ya kunna wannan lagwanin wuta, sai ya dinga yin lazumin ya malikul mulkin ladhi yahkumu wa yatasarrafu fi mulkihi wa malakutihi. To haka ake har wannan lagwanin ya ƙare. Wannan sirri duk wanda ake so a mallaka a duniya aka sa wannan sirri, wallahi sai an mallake shi, komai taurin kansa, ko yana so ko baya so, ko musulmi ne ko kiristan, ko me ake so a karɓa a hannun shi, ko me ake so a bayar. A ƙaramin adadin shi za a yanka zakara in namiji aka yi ma, in mace ne za a yanka kaza. A babban adadin shi za a yanka tinkiya in mace ne ake so a, in namiji ne za a yanka rago. In abin da ake nema ya yi girman gaske ko buƙatar ta yi girman gaske, ko wata shari'a ake so a lalata, ko wani aiki ake so a rikita dai da sauransu, ko wani ake so a mallaka a karɓo wasu kuɗaɗe a hannun shi, ko a karɓi wata kwangila, ko a karɓi wata takarda, ko ake so ya sa hannu akan wani abu, to in mace ce matar za a yanka sa, in namiji ne kuma za a yanka saniya kai, in mace ce, in namiji ne za a yanka sa. To wannan sirri shi ma in kun riƙe shi za ku yi manya-manyan ayyukan harkokin makaranta da su, kuma insha Allah Allah zai ta biyan buƙatun mutanen da suke zuwa hannunku insha Allah. Don neman ƙarin bayani za a iya kira a 08130010609 ko a kira a 08034312138. Wannan sirri ko waye ko wata mace ake so a raba da wani ko a karɓi abu a hannun wani, to insha Allahu za a iya amfani da wannan. Wasu matan da dama za ka ga sun haifi 'ya'yansu, amma da wata mace ta zo gaba ɗaya ta rikita gidan, ta ɗauke hankalin ɗanta, ko kula da mahaifiyar ba ta yi. To irin waɗannan sirrika da su ake amfani.